إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da diga-diganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A jiya Lahadi labari ya yaɗu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya rasuwa, wato Janar Muhammadu Buhari. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a jiya Lahadi, kama yadda labarai suka yaɗu ko'ina. To a matsayinsa na musulmi, mune masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kowane musulmi duk inda yake a duniya, duk laifinsa, duk saɓansa, matuƙar yana amsa sunan musulunci, to yana da haƙƙi bayan mutuwarsa akan ‘yan uwansa musulmi su nema masa gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, su masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wanda in ya mutu ba a nema masa gafara, ba a masa istighfari, shine wanda aka san cewa ba musulmi ba ne. Shine Allah ta'ala ya ce, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Duk wanda ba musulmi ba ne, to in ya mutu shine ba a yi masa addu'a, ba a roƙa masa gafara, ba a neman Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma duk musulmi to yana da haƙƙi akan ƴan uwansa musulmi su nema masa gafara. Allah ta'ala ya ce, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa bi rasuli wa matu wa hum kafirun. Allah yana magana game da munafukai. Allah ya ce kada kai musu sallah, in suka mutu kada kai musu istighfari. To a nan ne aka gane ashe dukkanin musulmi in ya bar duniya, kowanne irin musulmi ne, to yana da haƙƙi a yi masa addu'a, a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya haskaka makwancinsa, a roƙa masa gafara. Sannan abu na biyu, ‘yan uwa musulmi, shine ba za mu manta da wani abin alkhairi guda ɗaya, wani abin alkhairi ni dai ta ɓangare na har yanzu na kasa manta wannan abin alkhairi, kuma Allah ya da ba zan manta shi ba, wanda gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yi wa musulunci, ta yi wa arewacin Najeriya, kai ta yi wa al'ummar Najeriya baki ɗaya. Gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi wannan abin alkhairi wanda alkhairi ne ga musulunci, alkhairi ne ga al'ummar arewacin Najeriya, alkhairi ne ga al'ummar Najeriya baki ɗayansu. Shine wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari ita ce gwamnatin da ta rusa ajanda ta Iran a nan Najeriya. Iran bayan ta yi abubuwan da ta yi a ƙasashe daban-daban, ta yi a Yaman, ta yi a Palestine, ta yi a Lubnan, ta yi a ina ne, ta yi a ina ne, ta yi wannan aiki nata. Wani yake gyara mun ayar da na karanta ɗazu, innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Eh, wa matu wa hum fasiqun. Nagode sosai. Abinda Iran ta yi a Yaman shine ta samar da 'yan tawaye, ta ba su makami, sun fi ƙarfin gwamnati, kuma tana amfani da su.
Don ƙasashen da suke kewaye da Yaman ɗin, duk ƙasar da take rigima da Iran kuma ba ta da boda da Iran, to Iran sai ta tafi can kusa da ƙasar da take rigima da ita, sai ta shiga wata ƙasa, sai ta samar da 'yan ta'adda, sai ta ba su makami, sai ta dinga amfani da su tana yaƙar ita wannan ƙasa da take saɓani da ita. Ina fata muna fahimta, wannan ita ce siyasa ta Iran. A Palestine, Falastinawa suna da gwamnati bisa ga shugabancin Mahmud Abbas. Akwai shugaban ƙasa a ƙasar Palestine, akwai gwamnati a ƙasar Palestine, amma Iran ta samar da 'yan ta'adda, ta samar da 'yan tawaye, wato Hamas, ta ba su makamai suka fi ƙarfin gwamnati. A Yaman, ƙasar Yaman tana da gwamnati, tana da wato sojojinta, tana da komai, amma Iran ta tsallaka ta samar da 'yan ta'adda a cikin Yaman, ta ba su makami suka fi ƙarfin gwamnati. Su ne ake kira Housiyin, su ne waɗanda suke harbo rocket zuwa ɗakin Allah. Idan Iran tana rigima da Saudiya, sai ta yi amfani da su, tunda Yaman tana da iyaka da Saudiya, to sai ta yi amfani da waɗannan 'yan ta'adda da ta samar a Yaman, sai ta yi amfani da su ta kawo hari cikin Saudiya, har ma a harba rocket zuwa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka a Lebanon, a Lebanon ma Iran ta samar da 'yan ta'adda, ta ba su makami suka fi ƙarfin gwamnati, su ne Hezbollah. To sai Iran ta yi nufin yin irin wannan ajanda tata a Afirka. Da ta duba Afirka sai ta ga babu wata ƙasa mai ƙarfi a Afirka, mai girma, mai yawan al'umma, wacce take da boda da ƙasashe daban-daban irin Najeriya. Sai ta ga Najeriya ita ce wato uwa maba da mama a nan Afirka, ƙasa ce babba. To sai Iran ta yi shirin samar da 'yan ta'adda da za ta ba su makami su fi ƙarfin gwamnati, ta dinga amfani da su a nan Afirka, ta dinga amfani da waɗannan 'yan ta'adda a nan Afirka. Wannan ajanda ta Iran ba a karya ta an rusa ta tun daga farkonta zuwa ƙarshenta ba, aka lalata abin da suka jima shekara da shekaru suna tsarawa, sai a gwamnatin Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi yayi wannan abin alkhairi. Shi yasa har yanzu Iran take jin haushin Najeriya ai. Wannan abin da kuka ga ana yaɗawa, ana ɗaukansa a matsayin barkwanci, ai ba barkwanci ba ne, da gaske ne. Wani abin nan, shugaban abin nan ko menene, ministoci ne a Iran, abin nan yana cewa, prime minister ne a Iran, yana cewa a Najeriya wane ne caraf ɗin nan, Najeriya caraf ɗin nan da ake ta comedy da shi. Ai ba wasa ba ne, ai ba wasa ba ne. Suna jin haushin Najeriya ɗin saboda sun kashe kuɗi, sun yi shiri sosai ta hanyar wannan Zakzaky ɗin, cewa za a samar da 'yan tawaye, za a samar da 'yan ta'adda, za a ba su makami su fi ƙarfin gwamnati, za kuma a ci gaba da amfani da su a nan Afirka. Duk inda Iran take so ta yi faɗa da wata ƙasa ko ta kai hari wata ƙasa ko ta rusa wata ƙasa, ta haifar da rikici a wata ƙasa a nan Afirka, za ta dinga amfani da waɗannan 'yan ta'adda da ta samar a nan arewacin Najeriya. Su ne su Zakzaky. Ai wannan ajanda ce ta Iran, ta so ta samar da 'yan ta'adda su Zakzaky su yi ƙarfi, a ba su makami su fi ƙarfin gwamnati, a wato rusa zaman lafiyan arewacin Najeriya. Ta dinga amfani da waɗannan abin nan 'yan ta'adda tana kai hari inda ta ga dama a nan Afirka. Ta zo ta kafa rocket rocket, ta kafa miyagun makamai, ta dinga barazana a nan Afirka, sannan ya zama inda ƙafafunta suka kafu shine nan Najeriya, arewacin Najeriya. Ai Iran ta so ta sai da arewacin Najeriya ai. Wato amma jami'an tsaro da ke mu a Najeriya muna da wani abu guda ɗaya, baiwa da Allah ya mana. Wato mu dai jami'an tsaronmu na Najeriya, duk wani aibi nasu da zaka iya faɗa, ka ce jami'an tsaron Najeriya suna da aibi kaza, suna da aibi kaza, Amma dai ba dai daƙiƙanci ba, ba dai ka ce wai ba su san aikinsu na tsaro ba, a wannan ƙarya ne. Ba dai ka ce wai jami'an tsaron Najeriya wai daƙiƙai ne, ba su san abin da suke yi ba, a baka isa ka faɗi wannan magana ba. Ka dai samu wasu aibuka daban ka aibata jami'an tsaro a Najeriya da su, amma banda daƙiƙanci da rashin sanin makamar aiki. Sun san aikinsu na tsaro 100%. Ƙwararrun jami'an tsaro ne muke da su a Najeriya. Sun gane wannan ajanda ta Iran ta samar da 'yan tawaye da mai da arewacin Najeriya wani sansanin yaƙi da za ta yaƙi Afirka da shi. Tunda shi ne wannan wato mugun salo na Iran. Ita ba za ta zo ta yi yaƙin da kanta, ta kashe sojojinta, ta kashe mutanen ƙasarta ba. A ƙasar ku za ta zo ta ɗebe ku, ta ba ku makami, ku kashe junanku. Ta dinga aiko muku da makami. Ita ta dinga aiko da makami. Idan tana so ta yaƙi Nijar, ta yi amfani da mu su Zakzaky ɗin nan daga nan, ta yi amfani da 'yan Najeriya ta yaƙi Nijar, ta yi amfani da 'yan Najeriya ta yaƙi Gabon, ta yi amfani da 'yan Najeriya ta yaƙi ina ne, ta yi amfani da 'yan Najeriya ta yaƙi Ghana, ta yi amfani duk inda take so ta yaƙa a Afirka. To ta so ta kafa ƙafa a nan arewacin Najeriya, sai gwamnatin Muhammadu Buhari ta rusa wannan ajanda ta Iran. Da haka wannan abin alkhairi da gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi mana na rusa wannan ajanda ta Iran, na rusa manufar samar da 'yan tawaye da ba wa 'yan daba, 'yan ta'adda makami a nan arewacin Najeriya, da rusa mana zaman lafiyarmu, da rusa mana kasuwancinmu, da rusa mana kwanciyar hankali nan arewacin Najeriya. Wannan abu da gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi mana abin alkhairi ne, ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Da haka muke ƙara addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji ƙan Muhammadu Buhari a matsayinsa na musulmi, ɗan uwanmu musulmi. Muna roƙon Allah ya gafarta masa kurakuransa, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe masa. Kuma wannan abin alkhairi da ya mana, wallahi ba za mu manta da shi ba. Iran ta kashe kuɗi, wai kun ɗauka a banza ne aka ce Najeriya caraf ɗin nan, dar Najeriya caraf? Haushin Najeriya suke ji. Wannan caraf ɗin da gaske ɗin caraf ɗin suke nufi, caraf ɗin suke nufi, saboda sun sa rai cewa za su iya kafa wani sansani na yaƙar ƙasashen Afirka daga nan Najeriya. A yi amfani da waɗannan jakuna su Zakzaky ɗin nan, waɗannan jakuna masu hular taya ɗin nan. An so a yi amfani da waɗannan jakuna a samar da wani sansani na yaƙar Afirka bisa ga maslaha ta Iran. Duk inda Iran take so ta rusa, ta kwashi albarkatun ƙasar, shikenan. Dama ta riga ta kafa sansani a nan arewacin Najeriya, ta samar da masu tada ƙayar baya, ta samar da 'yan tawaye, ta ba su makami, sun fi ƙarfin gwamnati. In ta riga ta kafu a nan arewacin Najeriya, to ta fi ƙarfin Afirka. Za ta iya kai hari ko ina a Afirka, za ta iya ƙwace kowace ƙasa a Afirka, za ta iya rusa kowace ƙasa a Afirka, za ta iya shiga kowace ƙasa a Afirka. Sai gwamnatin Muhammadu Buhari ta taɗe wannan ajanda ta Iran. Gwamnatin Muhammadu Buhari ta rusa wannan ajanda. Aka kwashi shugaban nasu a baro da ido ɗaya. Ya ce dai ya sa hannu ya tattaro idon nasa wai ya mayar. To mun ji ka sa hannu ka tattaro idonka ka mayar, aka kwashe ka a baro, aka rusa dukiyar da Iran ta turo maka da 'yan iskan gari da kake tarawa da karuwai da kake amfani da su wajen tara 'yan iskan gari ɗin. Ka tara karuwai ka haɗa da 'yan iskan gari, ana ba ku kuɗi, ana ba ku makami, ana so a samar da 'yan ta'adda a nan arewacin Najeriya. Gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi kace-kace da ku, aka kashe karuwan da ka tara da 'yan iskan da ka tara da kai da abubuwan da ka gina, aka kwashe ka a baro, kai kuma ka ɗebi idonka a hannu. To kaga wannan abun alkhairi da gwamnatin Najeriya ta yi mana, wallahi tallahi ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Muna roƙo Allah Subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Idan gwamnatin Buhari bata taɓa yin wani abun alkhairi ba sai wannan, to muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓa masa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓa masa wannan abun alkhairi da yayi na rusa wannan muguwar ajanda wacce da ta kafu, ba wai maganar wai rusa Najeriya ake ba, Afirka ake magana. Da wannan ajanda ta Iran ta yi nasara a nan arewacin Najeriya, Iran ta samu damar kafa 'yan ta'adda su Zakzaky da za su fi ƙarfin gwamnati, ta ba su miyagun makamai, to wallahi Afirka ce ta shiga uku. Ba wai Najeriya ta shiga uku ba, Afirka gaba ɗaya sun shiga uku. Haka Iran za ta dinga amfani da waɗannan dabbobi tana yaƙar ƙasar da ta ga dama a nan Afirka, tana kwashe albarkatun ƙasar da ta ga dama a Afirka. To amma kafin su yi Najeriya caraf, sai Muhammadu Buhari ya yi musu Iran caraf. To kaga dole mu masa addu'a, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun yi murna sosai, mun ji daɗin wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka tun a wancan lokaci, har yau kuma muna tuna Muhammadu Buhari da wannan gagarumin aiki na alkhairi da ya yi, har yau muna tunawa da shi, kuma har yau muna masa addu'a Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. A je wani wajen, ku je wata ƙasar, muna muku fatan rashin nasara a duk inda za ku je Iran a Afirka, don ku kafa 'yan ta'adda da za ku yi amfani da su da rusa ƙasashen Afirka da samar da ta'addanci a Afirka, don ku dinga kwasar albarkatun 'yan Afirka, kuna wato cin moriyar arziki da Allah ya sa a Afirka. Ku Iran kuna kwasa, su kuma 'yan Afirkan ku ba su makami su dinga kashe junansu. Wannan muguwar manufa taku, Allah ta'ala ya mayar da ita kanku, ya Iranawa, ya Majusawa, ya 'ya'yan mutu'a, ya maƙiyan manzan Allah, ya maƙiyan sahabban manzan Allah, ya maƙiyan Allah. Allah ya mayar da wannan muguwar manufa a kanku. Allah ya rusa wannan shegiyar ƙasa taku. Allah ya kwashe mata albarka. Allah ya tsine wa manufofinku albarka. Allah subhanahu wata'ala ya kare ƙasashen musulmi baki ɗaya daga sharrunku da kuma duk abin da kuke ƙulla musu. Wannan kuma waɗanda suka rage yanzu suna yawo akan titi, su kuma a bar mu da su insha Allah ta'ala. Tunda dai gwamnatin Muhammadu Buhari, Allah ya saka mata da alkhairi, ta riga ta gama da babban aikin. Shine saboda kun san a wancan lokacin fa Zakzaky fa yayi ƙarfi fa na ban mamaki fa. Kama wani shugaban ƙasa yake, suna da makamai, suna da bindigogi, suna da kaza, suna da kaza. In ya taho hanya kama wani shugaban ƙasa ne ya taho, sun yi ƙarfi sosai a lokacin. Aka mai da su zero. To yanzu waɗanda suka rage suna yawo a titi, karuwan da ake ɗiba da 'ya'yansu da wasu 'yan iskan gari, ana ba su baƙaƙen kaya da tuta, suna yawo suna shirka, suna ya Husaini, ya Husaini. Waɗannan tsinannu ku bar mu da su, za mu ƙarasa su. Za mu ƙarasa su ta hanyar ilimi da hujja da dalili. Za mu ci gaba da bayyana miyagun aƙidunsu ga musulmi. In an kwasu wasu jahilai ba su sani ba, za mu bayyana musu yadda za su gane haɗarin Shi'a da Shi'anci, kuma za su rabu da ita wannan tafiya. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. A wannan shine saƙo na a taƙaice, kuma zan ba da damar ma kiraye-kiraye, amma WhatsApp call zan ba da damar kiran waya saboda mutane su kira su yi addu'o'i na alkhairi, addu'o'i na neman gafara ga Muhammadu Buhari a matsayinsa na ɗan uwanmu musulmi. Waɗanda suke cewa ba za su yi masa addu'a ba, matsalar fa ba fa ƙaramar matsala ba ce. Ba ƙaramar matsala ba ce. In ka ji an ce ba za a yi wa mutum addu'a ba, to an kafirta shi ne. Wanda ya mutu akan kafirci, wanda ba musulmi ba, shine ba a yi masa addu'a. To amma na ji wasu jahilai suna cewa mu ba za mu yi masa addu'a ba. Wannan matsala ce gagaruma, aƙida ce ta musulunci. Duk wanda ya ce ba zai masa addu'a ba, ya saba wata aƙida ta Ahlus sunna. In ɗan bid'a ne, dama ɗan bid'a ne. Amma Ahlus sunna, wani musulmi ya mutu ya ce shi ba zai wa wani addu'a ba, ko ya ce bai halatta a yi wa wani addu'a ba, kuma musulmi ne, to wannan gaskiya wato rafkananne ne, bai san aƙida ba. Wannan rafkananne ne, bai san aƙidarsa ta musulunci ba. Ai ba a hannunka yake ba, ai Allah ne ya tsara. Ai Allah ne ya tsara, Allah ne ya ce duk wani musulmi in ya mutu to yana da haƙƙi mai masa addu'a, Allah ya ji kansa. Allah ne kuma ya sa mu ya ce mana duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba, Allah ya ce haramun ne mu nema masa gafara. Ba wai a hannunka yake ban wannan ya mutu in ka ga dama ka ce to Za ka yi masa addu'a ko in ka ga dama ka ce ba za ka yi masa ba, ba a hannunka yake ba. Aƙida ce, manhaji ne, tsari ne na Allah, tsari ne na addinin Musulunci. Ina fata muna fahimta. Duk wanda ya mutu ɗan uwanmu ne musulmi, to muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Za a iya kira na akan wannan lamba 09061381634, abin nan 43 ƙarshe, 1643, wato 090 61 38 16 43.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan ka dai, da fatan ka wuni lafiya.
Barkanmu da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Da fatan kana lafiya. Kana magana da Abba Khalil yaron sunna daga nan Ghana.
Malam Abba daga Ghana, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Abba.
To, ina mika ta'aziyya da dukkan musulmin Najeriya.
Muna amsawa, Malam Abba.
Kan baba Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa. Ni ma ina matuƙar farin ciki da irin yadda ya wargatsa aƙidar Shi'a a Najeriya. Ina matuƙar farin ciki.
Masha Allah, masha Allah.
Wallahi ina matuƙar farin ciki, kuma yana mika sako da ɗan uwan musulmi.
Kuma ba za su sake tashi ba. Wannan aƙida da ajanda ta Shi'a ba za ta ƙara tashi ba har a tashi kiyama a nan Najeriya, insha Allah.
Ina mika sako kuma a cakuɗe da matasan wanda suke ce Allah ya ƙara wa hannun ƙasa mai da suna ta tuka jahilai.
Masu faɗin wannan magana, Malam Abba, ya haƙuri. Masu faɗin wannan magana cewa ɗan uwansu musulmi ya mutu su dinga cewa Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, waɗannan jahilai ne.
Gaskiya haka ne magana ka.
Jahilai ne, ba su san hukuncin Musulunci ba. Musulunci ne ya tsara haka, Musulunci ya tsara cewa duk wanda ya mutu akan Musulunci ku yi masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Eh.
Wow, na gode.
Mun gode sosai, mun gode. WhatsApp call fa za a kira mu jama'a, WhatsApp call. WhatsApp call only. Kiran WhatsApp kawai za a yi mana, shi za mu ɗaga. In ka kira kai tsaye ba za mu ɗaga ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Allah shiga gafarta.
Barka da wannan lokaci.
Muhammad Muhammad.
Muhammad Muhammad, muna maraba da kai. Daga ina?
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Daga Bauchi amma mazaunin Abuja.
Daga Bauchi kuma daga Abuja, to muna maraba da kai.
Da farko ina mika ta'aziyya na ga 'yan uwa musulmai gaba ɗaya na Najeriya da duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, Allah ya mishi rahama.
Amin, amin, Allah ya gafarta masa.
Sai biyu kuma Allah shi gafarta, Ubangiji muna addu'a Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar da ku akan wannan aiki da kuke yi.
Amin, amin, amin. Allah ya ƙara rusa 'yan Shi'a.
Malam. Amin ya rab, sosai, amin ya rab, amin ya rab. Allah shiga gafarta malam, ya ce wani irin ƙoƙari ake yi wajen danne irin zagi da al'umma jama'a ake yi suke muku a matsayin ku na malamai, wani irin ƙoƙari kuke dannewa, kuke jurewa irin ake ɗaukan fureja irin na wannan zagin?
Ba ban gane tambayar taka ba.
Irin zagi wani lokaci, astaghfirullah, za ka ga hadda yan uwa dai Ahlus sunna din, idan aka dan faɗa abun da bai musu ba, aka dan taɓa su, ko kuma wa'inda ba yan Ahlus sunna ba, yan ɗariƙa ko yan Shi'a, ko wanda ma shi baka ma san ma ina ya dosa ba, shi kanshi bai san ina ya dosa ba. Irin zagi da zaka ga suke yi, zagin ya wuce na a ce ɗan adam wanda dai za a kira shi ɗan adam zai yi wannan zagin. Kuma ake jurewa ake ɗaukan zagin nan, Allah shi gafarta.
Ai wato
Shine nace yaya ake yi ake daure wannan ne, Allah shi gafarta.
A ai wannan mu zagi a wajen mu ai ba wani abu ba ne, alhamdulillah. Mune wa Allah godiya. A dama aikin da muke ba ma yi dan wani ya ce mana muna godiya ko kuma wani dan wani ya zage mu. Dama ba mu yi dan wani ya ji haushi ba, ba mu yi dan wani ya yi farin ciki ba. Magana ce ta faɗin gaskiya. To da haka kaga magana gaskiya, da wanda ya zagi da wanda ya ce Allah ya saka da alkhairi, wallahi tallahi kusan ba su da wani tasiri duk guda biyan. Face dai wannan yayi addu'a kuma muka ga addu'arsa za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa. Amma gaskiya fa mai zagi shi ma in ya zagi fa, ni har ƙarfin gwiwa fa suke ƙara min suna wannan zage-zage.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, saboda gaskiya yanzu na fi shekara 20 ne ana zagi na akan da'awa.
Allahu akbar.
Na fi shekara 20 ana zagi na akan da'awa. To da haka gaskiya ni na saba sosai da sosai.
Ubangiji Allah ya tabbatar ku, Allah ya tabbatar ku akan gaskiya.
Eh, to Allah, amin amin, Allah ya amsa.
Ya sa mu yi koyi da ku.
Allah ya amsa, muna godiya sosai.
To mun gode, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baba Sa'id. Baba Sa'id daga Yobe.
Baba Sa'idu, muna maraba da kai, bismillah.
Barka malam, ya haƙuri kuma?
Alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
Ina mika ta'aziyya ga dukkan musulman Najeriya gabaki ɗaya na sassan jihohi.
Amin amin, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin summa amin. Ni fa malam, 'yan Shi'a ne suke ban mamaki wai da suke murna.
Eh, to ai mu 'yan Shi'a ma su yi murna ai abu ne mai kyau, eh.
Eh, na ce malam, su da suke zagin sahabbai, suke zagin Abubakar da Aisha, dan sun yi zagi Buhari dan ya mutu ai ba komai ba ne.
Shine ai wannan abun ma alfahari ne shi ga Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. A ce ka mutu a ce waɗannan zindiƙai suna jin haushinka, ai abun alkhairi ne wannan.
Wallahi ni ma abun mamaki yake mun, nace to shi dan Shi'a me ya haɗin shi da musulunci kuma?
Abun alkhairi ne wallahi, wannan wani abu ne Allah na alkhairin sai Allah yake so ya nuna. Ka mutu a ce arna maƙiyan Allah, zindiƙai maƙiyan Allah, a ce su ne suke farin ciki da mutuwarka. To gaskiya wannan alama ce ta kyakkyawan ƙarshe, alama ce ta cewa kai ɗin na Allah ne, saboda in ba kai na Allah ba ne, maƙiyan Allah ba za su ƙi ka ba.
Wannan haka yake malam.
Eh, da haka mu muna fatan mu ma Allah ya ba mu irin wannan mutuwar, 'yan Shi'a su dinga
Da suke zagin sahabbai dan sun zagi wani ba ai ba komai ba ne.
To ai shine, ai da ba su zage shi ba ma shine za mu ce akwai matsala.
Wallahi tallahi.
Eh, amma da suka zage shi sun tabbatar mana cewa lallai suna gaba da shi. To in ko suna gaba da kai, maƙiyin Allah yana gaba da kai, to a kyautata ma zato. Muna kyautata masa zato, Allah ta'ala ya ji kansa.
Wannan haka yake malam.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kansa. Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Baffa, barka da wuni.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Umar Hussein Ruma daga Gwagwalada.
Malam Umaru, muna maraba da kai, bismillah.
Da farko dai ina mika saƙon ta'aziyya na ga al'ummar musulmai gaba ɗaya na Najeriya. Allah Ubangiji ya ji kan Baba Buhari.
Amin, Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya kyautata tamu in ta zo.
Amin, amin, amin.
Abu na gaba kuma ina jinjina maka, gaskiya na yi matuƙar farin ciki yanda na saurari program ɗin naka, na ji kuma ka yi adalci iya adalci. So Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, masha Allah. Amin, Allah ya amsa.
Ina fatan alkhairi. Masha Allah.
Jazakallah khair. Jazakallah khair, Malam Umar, mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai kira sunana Isa Ahmad daga Takum, jihar Taraba.
Malam Isa daga Taraba, muna maraba da kai. Bismillah.
Muna Baba Buhari fatan Allah ji kansa ya gafarta masa.
Amin, amin, Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Ya cikin ya yalwanta masa makwancinsa.
Amin, amin, a matsayinsa dan uwanmu musulmi. Amin.
Haka waɗannan mata masu baƙaƙen idanu da baƙaƙen tufafi da baƙar anya da baƙar aƙida, dan sun yabe kama ai abin aibu na tattare da kai ga wanda ya gane.
A aibi ne sosai.
Mutumin da ya dubi Sayyidina Abubakar ya zage shi ya kafirta shi, ya dubi Umar ya zage shi ya kafirta shi, Usman, Hafsa, Aisha duka ya zage su ya kafirta su. Dan ya yabe ka, ai kai ya kamata to kai.
Eh mana, ai shi ne sa muka ce ai zagin da suke wa Muhammadu Buhari ai alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Muna masa fatan alkhairi. Ka mutu a ce waɗannan mutane suna gaba da kai, ai abin alkhairi ne.
Masa.
Abin alkhairi ne gaskiya.
Gaskiya ne, Allah rahamshe.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya amsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka, kuna magana da Abbas Musa Abbas daga Miya, jihar Bauchi.
Daga jihar Bauchi, muna maraba da kai, bismillah.
A da farko dai ina miƙa ta'aziyya ga iyalan shi shugaba Muhammadu Buhari.
Na'am.
Da kuma ɗaukacin da gaba ɗaya.
Na'am.
Sai abu na biyu. Dan ya fi gaskiya da wannan shiri, saboda gaskiya a ɗan wayar da kai da akan wa mutane da ke akan abin da shafi wasu suna zage-zage kuma cin mutunci akan shi shugaba Buhari. Bisa suna ganin kamar shi ya zalunce su lokacin da ya shugabanci. Amma duk wani ahlus sunna ba zai yi wannan ba, saboda annabi ya ce idan aka kai mamaci dan uwanku, addu'a za ku masa.
Wannan shine kana ji, ban tsai da kai ba, kana ji? Dama duk wanda zaka ga dan uwansa musulmi ya mutu yana cewa Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, to jahili ne gaskiya.
Wannan haka yake.
Saboda jahili ne kuma fasiki ne.
Na'am.
Fasikancinsa shine bai gane cewa wannan abu da yayi na rashin yi wa ɗan uwansa musulmi addu'a ta alkhairi, cewa wannan abu fasikanci ba ne. Kaga wannan jahilci ne kuma fasikanci ne. Saboda shi musulmi ɗan uwanka in ya mutu, tsari na addinin musulunci da ƙa'ida ta Allah shine kai masa addu'a, ka roƙa masa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Wannan shine koyarwar annabi.
Matuƙar musulmi ne. Wanda ba a yi wa addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shine arne.
Wannan haka yake.
Amma duk wanda yake musulmi, in dai ya mutu, to yana da haƙƙi a yi masa addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Haka ne malam. Kuma abin da mutane ba su gane ba shi ne kowa fa zai mutu. Kowa a da nan dai ita ce gasarsa. Ba wanda ya kwanta ba. To kai kai wani fatan ya kai kuma kai kuma kana so amma addu'a alkhairi, yanzu wannan ai har zo kanka gona.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, muna godiya, Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amin wa alaikum. Barka da ya shaka an lafiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Dina Abdullahi daga nan Bauchi State, Jama'are Local Government.
Malam Dini daga Bauchi, muna maraba. Bismillah, Malam Dini.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Baba Buhari, Allah ya rahamce shi.
Amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Allah ya samu wani tamu ta zo, Allah ya samu cika da imani.
Amin, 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 Allah ya amsa.
Amin, amin, amin.
Mun gode.
Wannan yabo da mutane ɗan uwan mu ƴan Shi'a suke ta yi wa duk wani wanda za su yabe shi, ai yabo ne wanda ba mai kyau ba gaskiya. Duk wani malami da zaka ji suna yabansa, gaskiya yabo ne wanda mafi abin da suke buƙata yake faɗa, ba abin da Allah da manzon sa yake faɗa ba. Saboda su a san ransu da ra'ayinsu, inda za ka ɗan kare su ko ka ɗan ɗaga musu kafa ta wani hutu, tabbas za su yabe ka.
Eh, kaga kenan zagin da suke wa Muhammadu Buhari yabo ne mu a wajen mu.
Yabo ne gaskiya mu a wajen mu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yabo ne gaskiya mu a
Eh, haka yake.
Allah da manzon yake faɗa ba. Eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Ibrahim kuke magana.
Malam Ibrahim daga ina?
Daga Ghana.
Malam Ibrahim daga Ghana. Bismillah, Malam Ibrahim.
Na ce Malam Baffa, dole ne a zalimin shugaba ya mutu a yi masa addu'a?
A mu ba shi ya fita ma daga shugabanci yanzu. Ba ma shugaba ba ne. Shi kawai Ɗan tsaya mana, tsaya in baka amsar wannan tambayar.
Na ga ana mutane.
Sai mu ci gaba.
To, ina jin.
Shi yanzu shi Muhammadu Buhari ba ma shugaba ba ne, daidai yake da kowanne mutum a Najeriya. Sannan mu abin da muke kallo, kasancewarsa musulmi, ɗan uwanmu ne musulmi, cewa ya taɓa shugabancin Najeriya ko bai taɓa yin shugabanci ba, ya taɓa yin zalunci ko bai taɓa yin zalunci ba, da ya yi shugabancinsa ya yi adalci ko bai yi adalci ba, duk mu ba wannan muke magana ba. Mu magana da muke cewa mun gane yanzu ɗaya daga cikinmu musulmi ya mutu ya bar duniya, to muna masa addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa bisa ga ka'idar mu ta addinin mu na musulunci.
To, zan yi tambaya kuma.
Yi mana, ga ka mun ɗaga ka.
To na ce me bambancin mutuwan shi da sauran talakawan da ake kashewa irin su Zamfara da su kuma ba program ana cewa ai musu addu'a?
To ai in haka ne ai kowanne minti ɗaya, kowanne sakan ɗaya ai akwai musulmi da zai mutu a duniya. Ya kamata ka ce me yasa kowanne sakan ɗaya ba za mu kafa waya muna magana kan wanda ya mutu muna yi masa addu'a ba?
Akwai wasu
Amma dalili, tsaya gaya ma, tsaya mana amsa maka. In kai tambaya ka dinga saurare ka ji amsar.
Ina jin ka.
In dai kuma in ba kuma wani abu kake nema daban ba amsar ba, to.
To, kai hankuri. To.
Yawwa, yanzu wannan tambayar da kai, me yasa shi Muhammadu Buhari nan muka zo muka kafe kyamara muna karɓar ta'aziyya, muna masa addu'a Allah ya ji kansa? Na farko na gaya maka cewa ba shugaba ba ne yanzu, ba shi da wani abu a cikin shugabancin Najeriya, ba abin da yake shugabanci. Ya cire wannan riga ta shugabanci. Addu'o'in da muke masa muna tunawa ne da wani alkhairi da ya yi mana, ya yi mana wani abin alkhairi mu 'yan Najeriya, mu musulmin arewacin Najeriya, mu 'yan Afirka, har da kai ma da kake Ghana. Ƙasar Iran ta so ta kafa wasu 'yan ta'adda a nan arewacin Najeriya waɗanda za su zame wa Afirka matsala gaba ɗaya. Ta so ta ba su makami, ta dinga sa mu suna kashe mu, wato tana kwasar albarkacin Afirka. Ta so ta dinga, dama haka take yi ita Iran. Za ta kafa 'yan daba ne, ta kafa 'yan ta'adda, ta ba su makami, su dinga kashe junansu, ita kuma tana kwasar albarkatun ƙasashensu. Sai muka tuna cewa shi wannan marigayi Muhammadu Buhari a zamaninsa, a mulkinsa, shi ne wanda Allah Ta'ala ya taimake shi ya rusa ita wannan muguwar ajanda, baƙar ajanda ga 'yan Afirka gaba ɗayansu, musulminsu da arnansu. Da an yi wannan ajanda ta Iran, da duk sun shiga uku. Da Iran ta samu damar kafa waɗannan 'yan daba, 'yan ta'adda, sun yi ƙarfin da suka fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, to kai ma da kake Ghana ka shiga uku. Kuma na Ghana kun shiga uku, na Benin kun shiga uku, duk inda 'yan Afirka suke a ƙasashen Afirka su ma sun shiga uku. Saboda Iran za ta yi ta amfani da su ne suna harba mata rocket inda take so a harba, ta kwashe arzikin wurin, ta kashe mutane da yara, ta ƙona gidajensu, saboda ƙasa ce 'yar ta'adda. Duk duniya babu ƙasa ta 'yan ta'adda irin Iran. Ƙasa ce 'yar daba. Ita ce ad-daulatul ula ar-ra'iyatu lil irhab. Ka gane? Da na iya Turanci da na gaya ma da Turanci, dan na san mewa baka ji abin da na ce ba. Ar-ra'iyatu lil irhab ita ce take rainan ta'addanci a duniya. Duk inda zaka ga 'yan daba sun fi ƙarfin gwamnati, suna ta'addanci, suna harba makami anyhow yanda suka ga dama, suna kashe mutane, to zaka tarar Iran ce ta kafa su. Masu harbo rocket zuwa ɗakin Allah daga Yaman, Houthiyyin, Iran ce ta kafa su a wurin. To shi wannan Muhammadu Buhari, abin da ya sa muka kafe kyamara muke masa addu'a shine ya rusa wannan ajanda ta Iran. Iran ta so ta kafa irin waɗannan 'yan daba a nan arewacin Najeriya, ta tashi hankalin Afirka, ta dinga kashe mutane a Afirka, tana kwashe arzikinsu yanda ta saba, saboda 'yar daba ce Iran, ƙasa ce 'yar ta'adda. Sai Allah Ta'ala ya rusa su a hannun Muhammadu Buhari. Shine kwanakin baya suke magana, suke cewa dar Nigeria carab. Suna wannan Faransan abin nan ne, yare ne na ƙasar Majusawa ɗin nan. Me ake cewa yaren nasu? Farisa ne, yaren Farisa ne. Suna magana kan Najeriya cewa suna da kulli akan Najeriya, suna jin haushin Najeriya, sun so su kafa Sansani na ta'addanci da wato zai addabi Afirka gaba ɗayanta. Da an kafa, duk da mun shiga uku da mu da kai duka. To amma Muhammadu Buhari shi ya hana kafa wannan ta'addancin. To kaji abin da yasa yanzu muka zo muke karɓar ta'aziyya, muke addu'a Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Ka gane?
To Malam Baffa, ni maganan da zan ce, Allah ya ji kan malamin mu Sheikh Rabi, Allah ya gafarta masa kusakuransa.
Amin, da dukkanin musulmi.
Wanda zan kenan da kuma sauran musulmai da su.
Yawwa, da kuma sauran musulmi. Amma dai ka
Zan keɓe shi kada in masa addu'a ba, Malam Baffa, amma
Yawwa, amma ka sauka daga kan ra'ayinka na cewa duk inda musulmi ya mutu mu zo mu kafe kyamara?
Na sauka.
Yawwa, to muna godiya, mun gode.
To, Allah ya saka da alheri.
Yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakumullah ya Sheikh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Malam Ibrahim ne daga Yola.
Malam Ibrahim daga Yola, muna maraba da kai. Bismillah.
Ya ƙoƙari aka muka Allah, ya haƙuri kuma.
Muna yi wa Allah godiya, alhamdulillah.
Allah ya ji ɗan shugaba Buhari, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makoman shi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Ko kuma waɗannan masu baƙar aniya waɗanda suke la'antan shi, waɗannan ƴan shi'an, Allah madaukin sarki ya nuna mana ƙarshen su a ƙasar nan.
Amin, amin, ai ya gama da su ne, Buharin ma ya gama da su. Yanzu abin da ya rage ƙarashe ne, kuma za mu ƙara samu insha Allah.
Allah ya taya mu, Allah ya shiga cikin al'amarin mu.
Amin, amin, Malam Ibrahim.
Abubuwan in ka ga irin muzanta da suke yi da maganganu da suke yanzu a social media, abun yayi yawa, malam.
Ai duk zagin da za su yi, mu a yabo muke kallon sa. Ka gane, Malam Ibrahim? Ai duk zagin da za su yi wa mutum, kowaye ya mutu aka ce wai waɗannan, muke kallon wannan zagin. Zagin da suke masa yabo muke kallon sa.
Daga nan garin Abuja.
Malam Basiru daga Abuja, muna maraba da kai, Malam Basiru.
Malam, ya kuma ƙarin haƙurinmu.
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Masha Allah, Ubangiji Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa laifukansa.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Ya Allah ya karɓa. Malam, ai wannan masu zage-zage, kamar yadda ɗazu na ga wani na faɗa ce dan sun zage wanda ya zage Abubakar, Umar, Usman, ba abun mamaki ba ne idan ya zo yana zagin shugaba Muhammadu Buhari.
In ya zage ka ma ai ya yabe ka ne, saboda kama ya haɗa ka da waɗanda yake zagi ne dama tintini.
Gaskiya ne, malam, kuma wannan sunna su ce dama.
Eh, su dama addinin su ai addini ne na zagi da tsinuwa, shine abin da suke bautar Allah da shi. Su zagi sahabbai, su tsine wa sahabbai, su zagi matan manzon Allah, su tsine wa matan manzon Allah, shine addinin su, shine ibadun su.
Shine addinin sa, malam. To kuma dama duk wani mutumin kirki dama kusan kamar yadda liyagiza bihimul kuffar ɗin nan, to dole kaga duk kafiri doma ba zai so su ba, malam.
To dan haka shi Muhammadu Buhari cewa waɗannan masu zagin sahabbai sun zage shi, wannan ya zama yabo.
Na'am.
Aka ce wanda bai yadda da sahabban manzon Allah ba, kai ma ya ce bai yadda da kai ba. Wannan yabo ne ko suka ne?
A yabo ne, malam, gaskiya.
Mu a wajen mu yabo muke ganin sa, mu yabo muke ganin wannan gaskiya.
Yabo ne, karatu ya fito.
Eh, yawa, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, to mu yi haƙuri, nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu.
A waɗanda ba su samu kira ba, ina ba su haƙuri. To ga dai ga na ƙarshe da Allah, bari in ɗaga wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana? Barka dai. Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Jamilu Ibrahim Gabarin daga Bauchi.
Malam Jamilu daga Bauchi, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Jamilu.
Da farko ina mika ta'aziyya zuwa ga dukkanin musulman kirki na Najeriya na rasuwar da aka mana jagora shugaba, Allah ta'ala ya masa rahama.
Amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Da farko malam, godiya gare ka da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Karatu yana fita fes fes domin muna fa'idantuwa da dukkanin sharhin da kake a dukkanin abubuwan da al'umma suka shiga rikici.
Masha Allah.
Kuma ba shakka kamar yadda ka faɗa, wa'annan 'yan addinin la'anta da tsinuwa wanda su dama addininsu akan haka ya ginu, kusan su ne suke ruɗan jahilai wanda ba su san ina aka sa gaba ba. Suke tsinuwa, suke kaza, har wasu ke biye musu. Muna fata Allah ta'ala ya karya su da su da jagoransu da addinin da suke bi gabaki ɗaya, Allah tarwatsa su.
Amin.
Allah ɗora addinin musulunci akan kafirai gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya saka da Maka fatan alkhairi Karatu yana fita, Allah
Amin. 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 Muna godiya sosai. Masha Allah.
Nan ba tare da jin shayi ba.
Amin, amin. Muna godiya sosai, Allah ya amsa, Allah ya amsa. To ga Malam Habibu Harun yana kira, bari mu daga mu ji tsokacinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramaka Allah.
Hayyakumullah shaykhana.
Barka da wannan lokaci.
Malam, karatun naku babu sanarwa, kawai ina ga kuka aka yi karatun, shi yasa kawai na hawo Facebook yanzu nake ganin karatun.
Eh, gaskiya ba a yi sanarwa ba. Ba a yi sanarwa ba gaskiya.
Kuma na ga unwanin unwani mai kyau sosai, matashiya mai muhimmanci kuma a lokacinta.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Allah ta'ala ya saka muku alkhairi, ya kuma gafarta wannan bawa nasa Muhammad Bukhari, ya masa rahma.
Amin.
Ya sanya mu da shi da mu da shi, ya haɗa mu cikin alfirdaus al'a'la. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya masa rahama. Muna kuma ta'aziyar rasuwarsa ga duk wasu uqala masu hankali na wannan ƙasa tamu. Domin ba wanda zai iya gane waye Muhammadu Buhari sai wanda ya nutsu.
Na'am.
Ya nutsu ya karɓa, ko dai daga magabatansa masu hankali, ko kuma shi a karan kansa Allah ya ba shi hankalin da ya yi aiki da shi.
Na'am.
Amma ko babu komai a ce wani jagora uba wanda da shi aka kafa ƙasa. In an ce da shi aka kafa ƙasa daidai lokacin da ƙasa take nema ta dare. Masu tarihi a ƙasa wanda tarihin ƙasa ba zai cika ba sai an ambace su.
Na'am.
Sai an ambaci alkhairinsu. A ce suna mutuwa, to ya kamata duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasa ya yi alhini, ya jimami, ya kuma yi wa kansa karatun ta nutsu. Sannan ya gane cewa lallai lallai idan har irin waɗannan da kafatanin talakawa da al'ummar ƙasa suke kyautata musu zato, babu wani da a arewacin Najeriya, babu wani da arewacin Najeriya musulmi suke kyautata masa zato sama da babu shi, ko guda ɗaya babu.
Gaskiya.
Babu wani wanda talaka yake jin cewa wannan yana so na, yana tausayi na, ina fatan ƙasa ta gyaru a hannunsa. Najeriya kakan ba a taɓa yi ba, kuma bayan yanzu da ya mutu babu wani da ibari kwatankwacinsa.
Na'am.
To kaga kenan ashe malam mutuwar irin wannan ba karamar hasara ba ce da abin da zai daga hankali. Tunda an ce maka to kuma wa yanzu kuke da jin a ransa wannan a ƙasar ku ba ɓarawo ba ne ba, misali a yadda ake faɗa. Tunda an riga an game abun, an ce kowa ma lalataccen ne. To amma dai wannan shine wanda zaka iya cewa shi wannan an yadda da ai togaciya a kansa. To mutuwar irin waɗannan dattawa, wallahi malam, ba karamar hasara bace ba, ba ƙaramin tasgaro ba ne ba, sai dai fatan Allah subhanahu ta'ala ya
Malam, me zaka ce 'yan Shi'a suna ta tsinuwa ga Muhammadu Buhari, suna kuma murna, celebration, suna zagin sa, wasu jahilai kuma suna biye musu.
Wasu jahilai suna biye musu, suna cewa Allah ya ƙara nauyin ƙasa.
Su dama 'yan Shi'a
Suna saɓawa wato ƙa'ida ta addinin Musulunci da doka ta Allah cewa shi musulmi Shi musulmi ai masa tarahum.
Buhari tarahumi.
Wannan manhaji ne, aƙida ce ta Musulunci. Duk ɗan uwanka musulmi kai masa addu'a, Allah ya ji kansa, ya masa rahama. Wanda ba musulmi ba kuma, shi kuma an hana ka, haramun ne kai masa addu'a ko kai masa istighfari ko ka roƙa masa. To wannan ba su gane cewa sun saɓa wa ma addini ba.
Wannan karatun. Wallahi malam, shi dan Shi'a idan yayi wannan, sawa'un Buhari yayi fada da Shi'a ko bai fada da Shi'a ba, dan Shi'a wannan ce aqidarsa akan ka kai ma, akan kowane musulmi, sawa'un ya kashe 'yan Shi'a ko bai kashe 'yan Shi'a ba, ya ɗau mataki na doka kan 'yan Shi'a sanda suka yi ta'addanci ko bai ba. Duk 'yan Shi'a suna mayar da waƙiya su ne zuwa ga abin da ya faru 2015 da su. Saboda haka suna ganin Buhari ne ya karya su. To ai ba in dan Shi'a ai ba sai wanda Buhari ya karya ba. Abubakar ya kashe Zakzaky, sai na Abubakar ya harbi dan Zakzaky, sai na Umar ya harbi dan Zakzaky. Ai shi dan Shi'a.
Salamu alaikum. Malam, ba ma jinka. A Malam Habibu yana magana kuma network ɗinsa ya ɗan ɗauke, bari mu ga ko zai iya dawowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, kana magana network ya yanke. Muke cewa muna magana game da 'yan Shi'a.
Buhari albin alfahari. Ya ishi Buhari abin alfahari a ce ya yi wa 'yan Shi'a abin da 'yan Shi'a suke zagin sa. Mu duk fatan mu kenan ya zama mun iya sajjala wa 'yan Shi'a wani abu a tarihi na makure su, wanda sawa'un makurewa ta hanyar ilimi wanda shi muka mallaka, ko kuma makurewa ta Allah ya ba mu mulki irin na Buhari, yi musu abin da ya yi musu dan mu ma an mun mutu su zage mu.
Masha Allah.
Wannan abu alfahari ne ga Buhari, malam. Wannan Buhari, ni ban san a addini, a addinance ban san wata manƙaba ta Buhari, wata falalarsa da tafi wannan ba fa. Cewa ya kashe mutanen da suke zagin matayen manzan Allah sallama. Cewa ya zama tarnaki ga su Zakzaki, makiya Sayyidina Abubakar, makiya Sayyidina Umar, makiya na Aisha, makiya Hafsa, makiya Uthman, makiya ma'aikin ma alaihi salatu wassalam gaba ɗaya.
Akar makalla, akar makalla.
Ya ishi Buhari
Ai ya zama tarnaki ma ga Iran da ta yi nufin kafa wannan sansani na ta'addanci a nan Afirka, kuma ta yi nufin ta kafa shi a Najeriya, wanda da zai addabi Afirka ne gaba ɗaya, malam. Da Iran
ba ta kafa ba a Yaman, gashi nan muna gani yadda ta kafa Hufiyun, yadda ta kafa Hezbollah, to haka ta so ta kafa su Zakzaky a Najeriya.
Gashi a Palestine ma yadda ta kafa Hamas, suka fi ƙarfin gwamnati.
Suka zama ƙarfan kafa.
Suka fi ƙarfin gwamnati.
Yanzu malam fa Hezbollah a Hezbollah fa salary suke ɗauka, kuma su ba ƙarƙashin gwamnati suke ba. Su suna karɓar umarni ne daga Iran, amma ƙasar Lebanon ta ba su albashi.
To ka gani? To ai abin da aka so a yi a Najeriya shine ai kwanakin baya, malam, in ka tuna zaka ji wani shugaba daga Iran din ya fito yana cewa wai na Yana cewa wai Najeriya caraf ko Najeriya menene.
Allah ya gafarta masa.
Ai wannan takaicin da abin da shi Muhammadu Buhari yayi na rusa musu ita ajandar su da suka so su shirya wannan sansani na 'yan ta'adda a nan arewacin Najeriya, su yi amfani da wannan sansani na 'yan ta'adda wajen yaƙar Afirka da kwashe albarkatun Afirka da haddasa rikici a Afirka, su ba mu makamai mu dinga kashe junanmu, a tara waɗannan 'yan Shi'a su yi ƙarfi.
Faruwa dai a Yaman ɗin nan.
Irin abin da yake faruwa a Yaman, a kafa 'yan daba su fi ƙarfin gwamnati, su addabi al'umma, su addabi ƙasa. To sun so irin wannan ya faru a nan Najeriya ta hanyar Zakzaky. Da bai faru ba shine suka ce wai Najeriya caraf. Ai ina ji malam ka tuna ko suna cewa wani ya fito yana cewa dar Najeriya caraf. Mutane sun ɗauka abun comedy ne, amma ba maganar comedy ba ne, da gaske suke yi. Da gaske suna jin haushin Najeriya. Ba gwamnatin Najeriya bata ba da kai bori ya hau ba. Bata ba da kai bori ya hau ba. Sun so a ce gwamnatin Najeriya Sun so a ce gwamnatin Najeriya ta yi sako-sako, Har waɗannan 'yan daba, 'yan ta'adda su Zakzaky su yi ƙarfi, su samu manya-manyan makamai, har su iya ma tsokane wa gwamnatin ido.
Abin yana faruwa.
Ya zama
Abin ya faru, malam, ranakun da ake faɗa da Zakzakin nan 2015, ai an ta waya ta diplomasiya tsakanin ministan harkokin waje na Iran da Najeriya, ai an ta waye-waye a tsakanin nan, malam. An ta communication dan a samu a kafa wani abu, a kulla wani abu, ko a gamsar da Najeriya, ko a raina hankalin
A hana su rusa wannan su Zakzaky din.
Sojoji ne. Yawwa, su kuma su Buhari suka nuna su ba tsofaffin sojoji ne.
A gaskiya Sun san abin da suke yi gaskiya.
Allah ya gafarta musu, malam.
Sun san abin da suke yi.
Abin da suke. Saboda haka, malam, sai sunfi na biyu masu zagin Buhari su ne waɗanda wato babu abin da suka sani. In ka awai akuya dai, malam, akuya haka, wannan akuya dai haka da za gani da tinkiya. Tinkiya da akuya da bata san komai ba sai cikinta. Da bata san komai ba sai cikinta. Ita cikinta kawai shine addininta, cikinta shine komai. Tinkiya dai sosai haka. To akwai wanda a Najeriya mutane ne, amma ashbaha ma yakunu bi tumaki, sun fi kama da tumaki. Sun fi kama da tumaki, kuma suna kallon rabar rahmar Allah da Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ne yake kasawa. Da Allah yake cewa walau basatallahu, da Allah ta'ala yake faɗi cewa idan Allah subhanahu ta'ala ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadli. Suna ganin cewa gaba ɗaya in talaka dai shi, to gani yake Buhari ne ma sababin talaucin sa, ba Allah ba. To kaga wannan musulunci zamu ce ya fara shiga shi, in dai wannan ce aqidarsa, yana ganin cewa ko ya samu matsalar tattalin arziki wane ne, saboda haka yu'alliqu yani ata Allah bi Buhari. To wannan kaga magana ce ta yazo ya shiga musulunci min jadid. Domin na ga masu comment akwai da suke ganin cewa Buhari ya talauta mutane, Buhari ya tsiyata mutane, Buhari ya yi kaza. Wato duk wani musifu na Najeriya musifu ne da Buhari suna hannunsa. Kuma rahama tana hannunsa, sai iki ba da rahama, sai ba da azaba. To waɗannan kaga ababun tausayi ne, shi ma da yan shi'ar ba ya da bambanci. Duk wanda wannan ne kudurinsa, kaga da shi duk bakin cikin ɗaya ne kenan, mala. Kenan za mu iya cewa masu murna da mutuwar Buhari kusan arna ne kawai, daga su Zakzaky sai waɗanda kuma dama ba su da tauhidi. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye kansu game da zagin wannan bawa mai tauhidi musulmi da muka san shi, wallahu hasibu wala nuzakki ala Allah ahada. Kada ya taya yan shi'a, kada ya taya yan shi'a. Abin mamaki kaga wani yanzu yana rigima da mu, yanzu da Ɗahir Bauchi zai mutu, malam, mu mi murna ya mutu, ko Makari ya mutu mi murna, sai ya ce dan me za mu murna? Ni na ga wani ya mana raddi kwanakin baya, muna murnar da mutuwar Kardawi. Muna wannan mutuwar Kardawi, wai yanzu kuma ya fito yana murnar mutuwar Buhari. Kardawi ya lalata addinin mutane, ya zubar, ya kashe addini, ya lalata addinin mutane, amma kana bakin ciki ya mutu, an ce an rage ta'asa, an rage mugun iri, yanzu kuma kana murna Buhari ya rasu. Saboda haka ma lalata saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan, Mal Habib. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ai babban tsokaci dai, babban tsokaci kuma babban abin alkhairi da wannan mutum ya bari a nan Najeriya shine wannan rusawa wato Iran wannan ajanda tata, wannan ajanda ta Iran, cewa da ta yi nasara, da Iran ta yi nasarar kafa waɗannan 'yan ta'adda da ba su makamin da za su fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, to za su addabi Afirka ne gaba ɗaya. Za ta yi amfani da su ne ta addabi Afirka gaba ɗaya, da ba inda za a zauna lafiya a Afirka. Za ta kwashe albarkacin Afirka, za ta kwashe arzikin Afirka. Magana ce ta riga ta kafa 'yan daba a nan Afirka, shikenan ba zaman lafiya. Ba yanda za a yi mu zauna lafiya, ba yanda za a yi mu sallah, ba yanda za a yi mu kasuwanci, ba yanda za a yi mu karatu, ba yanda za a yi mu tafiye-tafiye. Za ta rusa Afirka ne gaba ɗaya da waɗannan 'yan daba.
Malam, ga Yaman ne kaf, kai ga Yaman nan inda ta je ta yi irin wannan ta'addanci, ai gashi nan duk mai so ya bi
Ai shine muke ba wa mutane misali, shine muke kafa wa mutane misali cewa wancan ta yi, ba wai a nan Najeriya ta fara ba, ta yi a Yaman, ta yi a Lebanon, ta yi a Palestine, Har cikin Palestine.
Ya aka ta kafa Hamas. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. 'Yan uwa, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.